Wannan bidiyon da zan aza muku yana da matuƙar muhimmanci 'yan Nijar. Ya kamata ku saurara ku san abubuwan ƙoƙarin da ake so a yi a cikin ƙasar Nijar, musamman cikin jihar Agadez, inda kuke ganin waɗannan mutanen na aza muku, kuke gani suke nan da ƙoƙari su ƙirƙiro ta ƙungiya ta kare al'ummar jihar Agadez. Da shi wannan ƙungiyar akwai ta cikin jihar Tawa, to cikin jihar Agadez ana ƙoƙari a ƙirƙira wannan ƙungiyar, wadda ƙungiya ce wadda za ta tsare wannan yanki da sharrin ƴan ta'adda da sharrin ɓata gari waɗanda ke shigowa Nijar su haddasa ta'addanci, su gudu su koma ƙasashensu. To abin da nake kira a nan shine muna kira ne ga sauran jihohi, musamman jihar Tilaberi da jihar Diffa da ake fama da ta'addanci a ciki. Kuna ina jihar Tilaberi da jihar Diffa? Kun yi kwana, kun saki jikinku, kun ƙyale abun, kun nuna cewa gwamnati shi zai zo ya tsare ku, alhalin kullum muna kira na cewa gwamnati shi bai iya tsare ko ina a Nijar. Kowa sani ƙasar Nijar ƙasa ce mai faɗi. Kenan ku ɗauki mataki irin mataki wanda ƴan jihar Agadez suka ɗauka da ƴan jihar Tawa na su ga sun yi mi, su yi ƙungiya, su sayi motoci, su sayi makamai, su ba yaran su, su nuna matasan su training, su kawo su cikin jihohin su, su ba su makamai, su ce ku tsare wanga yanki. Kenan ƴan ta'adda ko su shigo wani yanki su ta'addanci, in sun san wannan yankin mutanen wajen sun kama jikin suna da makamai sun tsare kansu, wallahi ba za su shigo ba. Kenan kiran da muke ma sauran jihohi, jihar Diffa, jihar Zinder, jihar Maradi, jihar Dosso da Tilaberi da Yamai, da cikin Yamai ba ta da girma, ta ma fara shiga cikin jihar Tilaberi. Muna kira ga sauran jihohi ku yi irin waɗannan ƙungiyoyin, tunda jihar Tawa da jihar Agadez na riga na gaya muku su suna waɗannan ƙungiyoyin na matasa ne, an ka sai ma station station, an ka sai musu makamai, bindigogi kenan, an ka ba su suna tsare wannan yankin. Kenan sauran jihohin da kun ka na kiraya, ku kuna ina? Kuna kwana, kun saki jikinku, kun ce komai gwamnati ya yi muku. Ba ku da zuciyar da za ku kare kanku, ba ku da zuciyar da za ku sayi ma ɗiyanku makamai su kare ku, ba ku da zuciyar da za ku sayi ma ɗiyanku motoci su kare ku. Sauran jihohi suna nan suna ƙoƙari su ga sun kirkira ƙungiya, tunda ana ganin gwamnatin wurin tsaro dole sai an kama mai. Kun saki jikinku, kuna dibin kun tsura ma gwamnati ido komai ya yi muku. Yau kada an ce gari kaza an kashe mutane, gari kaza an ƙone shi, gari kaza an hana su noma, gari kaza an hana su kiwo, gari kaza an hana su kasuwanci. Ku kuna nan kun zauna kun saki jikinku, kuna dibin komai gwamnati ya yi muku. Missa ƴan jihar Agadez sun ki tsayawa su zauna su ki su ce gwamnati ya yi musu? Missa ƴan jihar Tawa sun ki tsayawa su zauna su ki jiki su ce komai gwamnati ya musu? Missa suka sayi motoci, suka sayi bindigogi, suka ba yaransu, suka ce yaransu ku tsare mu, Allah ya kama muku? Missa suka yi haka? Ku ba ku da zuciya ne sauran jihohi da ba ku yi haka ba? Ba ku da kuɗi ne sauran jihohi da ba ku yi haka ba? Ba ku da matasa ne masu kishin wannan yankin da ba ku iya yin haka nan? Ko mina na matsalar? Mina na matsalar shine muke so mu sani. Kenan wanga bidiyo yana da matuƙar amfani ɗan Nijar, in ka same shi ka yaɗa ma dukkan ƴan Nijar sauran jihohi, Diffa da Zinder da Maradi da Dosso da Tilaberi, da ba su yi irin waɗannan ƙungiyoyin ba, suka sayi makamai da motoci suka raba matasansu na su tsare rayuwarsu, su tsare garuruwansu, saboda su samu su yi noma, su yi kiwo, su yi kasuwanci, su yi sana'a, su yi komai. Miye matsalar? Ba ku da kuɗi ne ko ba ku da haɗin kai ne? Haɗin kai ne an ba ku da, ko ba ku da kishin ƙasa ne, ko kuma san ciwon kanku ba ne? Abin da muke so mu sani kenan. Kuma yana da kyawu wanga bidiyon ya shiga ko ina a Niger. Wagga tambaya ce wadda ni tura ma waɗannan ƴan jafofin: mina na matsalar ku? Mina na matsalar ku? Ƙasar Niger ƙasa ce mai faɗi, ƙasa ce mai faɗi sosai wadda gwamnatin Niger bai iya tsare ta ko ina. Amma kuma kira na biyu da zan yi ma gwamnatin ƙasar mu mai albarka, ƙasar Niger, muna so ka sa ido akan iyakoki na ko ina, ka ayyada cewa waɗanda ƴan sa kan su ne za su tsare iyaka. Ba mu yarda da cewa su za su tsare iyakokinmu da ƙasa maƙwabta, misali iyakanmu da Mali, iyakanmu da Algeria, iyakanmu da Libya, iyakanmu da Chad, iyakanmu da Nigeria, iyakanmu da Benin. Kar a ce ƴan sa kai su za su tsare waɗannan iyakokin. Gwamnati ya ɗauki iko masu muhimmanci, masu ƙarfi, masu sirri, su za su tsare waɗannan iyaka, saboda iko na ƙasa su ne za su iya bincika kowa su gani ka shigo da makamai, ka shigo da ƙwaya, ka shigo da lalan wani abu wanda ba a so a shigo a cikin ƙasa. Ikon gwamnati shi ɗaya zai iya wannan aiki. Muddin gwamnati ya ce ƙungiyoyi waɗanda masu zaman kansu su ne za su yi binciken waɗannan iyakokin, to za a iya a shigo da lalan abu wanda ba za su iya sa ido haka nan ba kamar yadda gwamnati zai iya sa ido. Ƙungiyoyin suna da amfani a same su in dai har da gaske ne a cikin zuciyarsu tsakani da Allah za su tsaya su yi aiki a ƙasa su kare ƙasa. Yana da kyawu kowace jiha, Kowace jiha fa, ku saurara ku ji da kyau, kowace jiha, wallahi kar ku yadda ku yi kwana ku ce ƴan wagga jiha sun yi, mu ba matsalan bace, gwamnati zai yi muna. Wallahi an huce wannan lokacin, tunda gwamnati ya yadda ya ba wani yanki damar ku saye makamai, ku ɗauki yaran ku aiki, su ɗaya za su iya bincika kowa su gani ka shigo da makamai, ka shigo da ƙwaya, ka shigo da lalan wani abu wanda ba a so a shigo a cikin ƙasa. Ikon gwamnati shi ɗaya zai iya wannan aiki. Muddin gwamnati ya ce ƙungiyoyi waɗanda masu zaman kansu su ne za su yi binciken waɗannan iyakokin, to za a iya a shigo da lalan abu wanda ba za su iya sa ido haka nan ba kamar yadda gwamnati zai iya sa ido. Ƙungiyoyin suna da amfani a same su in dai har da gaske ne a cikin zuciyarsu, tsakani da Allah za su tsaya su yi aiki a ƙasa, su kare ƙasa. Yana da kyawu kowace jiha, kowace jiha fa, ku saurara ku ji da kyau, kowace jiha, wallahi kar ku yadda ku yi kwana ku ce ƴan wagga jiha sun yi, mu ba matsalan bace, gwamnati zai yi muna. Wallahi an huce wannan lokacin, tunda gwamnati ya yadda ya ba wani yanki damar ku saye makamai, ku ɗauki yaran ku aiki masu zaman kansu ne, ku biya su da kuɗin aljihun ku, ba su wani abu a cikin aljihunku. Kenan kuma ƴan wata jiha ku tashi ku yi haka nan. Wallahi ku tsaya kwana cewa gwamnati komai ya muku fa, musamman ƴan jihar Tillabéri ake kashe mutane kowane lokaci da ƴan jihar Diffa. Wallahi tashi ku agaji kanku, ku tashi ku kirkira waɗannan ƙungiyoyin da kun ga ƴan jihar Agadez sun yi, da kun ga ƴan jihar Tawa sun yi. Ƙungiyoyi ne masu zaman kansu wanda sun raba ma matasa makamai, sun sayi musu motoci. Ga dai motocin kuna gani na aza muku, komai ya nuna muku cewa da gaske ne wa magana nake gaya muku. Kenan ku tashi ku agaji kanku kuma ku irin waɗannan ƙungiyoyin, ku kare kanku da ƴan ta'adda, ku kare kanku da waɗanda ba sa kishin ƙasa, ku kare kanku da waɗanda ke son su yi muku barazana da rayuwarku, su hana ku kasuwanci, su hana ku kiwo, su hana ku noma. Kenan wanga saƙon tura ma ƴan Nijar, wallahi mu tashi da kwanan da muke ciki, wallahi mu tashi da kwanan da muke ciki. Waɗannan ƙungiyoyin, tunda kun ga sauran jihohi sun, kenan duk jihar Nijar, kowace irin jiha ce, kowa ku samu ku yi ƙoƙari ku kirkira irin waɗannan ƙungiyoyin. Ko da tarbace ne, gida gida ne, ya tarbata jikka jikka ko jikka biyu biyu, ku haɗa ku sai ma kanku motoci, ku sai ma kanku bindigogi. Wallahi ku yi irin waɗannan ƙungiyoyin, tunda kun ga gwamnati ya ba wani ɓangare damar yayi, kenan yana da kyawu kuma ku nemi wannan damar wajen gwamnati kuma ku yi. In gwamnati ya hana ku ko kuma ya kawo musu wasu, ya kawo muku wata magana, ku kawo mai hujja da cewa missa an ka ba ƴan jiha kaza dama, ku ba za a ba ku dama ba. Kenan kar ku yadda a ce gwamnati zai hana ku yi wannan abun. Muddin gwamnati ya son zaman lafiya da kuma ya yi adalci da kowace jiha, kenan in an hana wata jiha, kenan a hana duka Nijar gaba ɗaya. In an bari wasu jiha ta yi, kuma a bari duka Nijar ta yi gaba ɗaya. Kenan wanga kira ne muke ga ƴan Nijar, kira ne muke kuma ga matasan Nijar, kira ne muke yi kuma ga masu unguwa unguwa na Nijar, kowace département, kowane région na Nijar. Wallahi ku tashi ku kirkira ƙungiyoyi, ku sai ma yaran ku makamai. Yanda kun ga waɗanda ƴan jihar Agadez, ƴan jihar Tawa sun yi waɗannan ƙungiyoyin, wallahi tashi ku agaji kanku kuma. Ku tashi ku agaji kanku. Gwamnati fa ba komai ne za ku tsira ido ku ce gwamnati dole dole shi zai muku wannan abu. Ba komai ne za ku saki jiki ku ce gwamnati shi ne zai yi muku wannan abun. Mu kiran da muke yi a gare ku 'yan Nijar shine gaba ɗayan Nijar tamu ce, kowa ya san ciwon kanshi, kowa ya sa kishin ƙasa a zuciyar shi, ya ce wanga abu ni zan tashi in yi shi, ba sai gwamnati yayi ba. Ba sai gwamnati yayi ba. Kenan ku tashi ku kama. Ku tashi ku kama. Abu ne mai kyawu a tsare ƙasar Nijar da zuciya guda, a kama mu Nijar ta tashi. Muna godiya 'yan uwa matasa da gudunmuwar da kuke ba da. Wanga bidiyon ma da Allah ku yi muna partage shi har ya kai ko ina a cikin Nijar, mutane su san da cewa fa tsaro yanzu mutane mu ne za mu ba kanmu tsaro. Mu bar tsaya jiran gwamnati cewa komai yayi muna.
Yau muna cikin Azelik, kuma ina ma duka mutane wanda suka zo nan godiya. Kuma mun ji daɗi da muka gamu nan, mutane na ɓangare da mutane Ingijan nan duka yau suna nan, représentant na Attawashi. Kuma mutane wanda dama muke nema mu gamu da su saboda zaman lahiya, saboda ƙasanmu ta ci gaba, saboda su riƙe mu mu yamma, mu mu riƙe musu gabas. Yau Allah ya kawo su, sun yi mu représenter responsable kinsu ga guda, ga guda Abubakar Man. Don wannan abu da yardan Allah za mu kai shi gaban gouverneur, kuma muna ma gouverneur godiya ya ba mu autorisation duka na jihar na Agadas mu gamu da talaka duka wanda take cikin jihar na Agadas. Kuma ina ma duka lattizawa wanda suka zo nan yau godiya. Da yardan Allah kukansu za ta tahiya wajen gouverneur, saboda insha Allahu kuma kokowansu ta alheri gouverneur za ya doke ta da hannu guda. Donc voilà ce que je voulais dire.
Masha Allah, ɗan uwa, wannan magana taka haka ne, gaskiya ne. Zan zano maka ma ƙasashe da yawa waɗanda irin waɗannan ƙungiyoyin sun kawace. Kaman a bar wani ɓangare ya ɗauki makami, musamman ƙungiya mai zaman kanta, a ce don su yi tsaron ƙasa ko kuma don su kama ƙasa. Wannan magana da kai, dole gwamnati sai ya sa ido cikin wannan, inda son samu ma a sa dokar cewa duk ƙungiyar ta ɗauki makami ba bisa ka'ida ba, ko kuma ƙungiyar da ba tare da gwamnati, su ba iko ba ne, gwamnati bai yarda da su ba, kuma su ɗauki makami su ce su kama gwamnati tsaro, wannan yana da hatsari sosai a cikin ƙasa. Wannan da gaske ne kuma da kai, na san da haka nima, kuma na sha kira ma da cewa gwamnati duk wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu waɗanda ɗauke da makamai, gwamnati ya rufe waɗannan ƙungiyoyin saboda hatsari ne sosai. Zan zano kuma ƙasashe waɗanda irin waɗannan ƙungiyoyin sun kawace. Ƙasashe na farko dai, kun ga ƙungiyar ƙasar Afghanistan lokacin nan, lokacin da aka yi yaƙi 2020-2021, ku je ku binciki tarihi, yan uwayen Nijar. Waɗanda ake ce ma Taliban kin nan suna yaƙi ne da gwamnati, sun ɗauki makami ne farko don su kare ƙasar su, mayaƙa ne na gaske da gaske 'yan Taliban. Amma daga baya sai rehe juye da muja, suka yi harin ƙasar masu su gaba ɗaya su kame, har suka hambare gwamnatin ƙasar Afghanistan. 'Yan Taliban kenan sunayen su wannan ƙungiyar. Na biyu akwai ƙasar Yemen, waɗanda kuke ji ana faɗin ƴan Huti. Ƙasar Yemen biyu ne ai, tara biyu. Akwai waɗanda ƴan Huti waɗanda aka kame da makamai, su ma ƙungiya ce. Akwai kuma gwamnatin ƙasar mai mulki, wanda shi ne ke mulki, wanda duniya ta yarda da shi. Kun ji ƙasa ta biyu kenan. Akwai ƙasar Liban, waɗanda da ke yaƙi da Isra'il, waɗanda kuke ji ana ce ma 'yan Hezbollah. Kowa ya sani 'yan Hezbollah su ma ƙungiya ce, haka suka ɗauki makami na su kare ƙasarsu, amma daga baya suka tada hankali, dole sai ya sa su cikin gwamnati. Duk wanda ya san ƴan Hezbollah ya san ƙungiya ce, amma kuma su ne ke gwagwarmaya a cikin ƙasar Liban. Sannan mu koma ƙasar Syria, wadda shekaran jiya da aka hamɓarar da ƙungiya shugaban ƙasa na Syria Al-Bashir kenan. Waɗannan mutane waɗanda suka hamɓare shi, kowa ya sani ƙungiya ce ta ƴan Alka'ida. Ƴan Alka'ida kun san su ai, a Afirka ma suna ta'addanci, suna kashe mutane ba bisa ka'ida sauran. To ƙungiyar Alka'ida su ne suka hamɓarar da mulkin gwamnatin Umar Al-Bashir na ƙasar Syria. Ku je ku binciki wannan, tarihi ne mai kyau. Sannan mu dawo nan kusa kusa cikin Afirka. Akwai ƙasar Somali, waɗanda kun san ƙasar Somali ai akwai wata ƙungiya da ake ce ma Al-Shabaab. Al-Shabaab ƙungiya ce ta matasa waɗanda sun ɗauki makamai don su kare ƙasarsu a farko. To su ne waɗannan Al-Shabaab ke sun ka juye sun ka zama 'yan ta'adda, suna yaƙar ƙasar Somali, har ma ya kai suna tare jirage cikin ruwa suna ƙwace su, ko kuma suna yi musu kamar barazana na su biya su ko su ba su kuɗi. Sannan mu koma ƙasar Sudan, wanda har yanzu yaƙi bai ƙare ba, ana cikin yaƙi. Waɗanda ake ce ma Janjaweed suke yaƙi da gwamnatin Sudan. Janjaweed sunan su, ƙungiya ce su ma Janjaweed kin. Farko ƙungiyar su na su tsare ƙasa ne, daga baya kuma aka samu suka juye su koma ƴan ta'adda, suna tada Sudan hankali, har ma suke so su karɓi ƙasar. Sannan akwai ƙasashe daban-daban waɗanda halin yanzu ban iya zano muku su, amma suna da yawa, suna da yawa. In mu koma ma maƙwabciyar ƙasarmu Mali, Azawad ya suka fara. Azawad ai farko makaman da sun ka samo daga Libya ta suka za su ba gwamnatin ƙasar Libya ya kare ƙasar. Ya suka koma daga baya? Sun kuma suna yaƙar gwamnatin ƙasar. Kenan waɗannan ƙungiyoyin mun sani Turawa suke shiga cikinsu. America tana iya ta shiga, France tana iya ta shiga, Alman tana iya ta shiga, Ingila tana iya ta shiga, da sauran ƙasashe na Turawa. Suke shiga su juya musu tunani, su ba su kuɗaɗe, su ba su makamai, kuma su zuga su. Su ce ku je ai yanzu kuna ƙarfin za ku yi amsa ƙasar. Duka ɗan ƙungiyoyin da zano muku duka kun ji sunayen su ai. Su Alka'idan ga, su Al-Shabab, su Janjaweed ga, su yan Taliban, su ga sunan yan Huti da sauransu, ga su Hezbollah da duka da yawanci. Waɗannan ƙungiyoyi ne farko fa waɗanda suna tare ne da gwamnati, amma Turawan sun ka zuga su, suka ba su kuɗi, suka ba su makamai, suka ce ku je kuna iya, kuna da ƙarfin da yanzu za ku yi kwato ƙasar. To irin wannan abun muke tsoro kai ya faru a Niger, tun daga ƙungiyoyin kun fara gani sun saye makamai, suna da bindigogi, suna da ƙarfi. Kenan zuwa zuwa wasu ƙasashe za su zuga su, su ce musu yanzu kuna da ƙarfin da za ku iya kuma ku amshi ƙasar ko ku amshi gwamnatin, kuma sai su je su yi, sai su je su yi. Kenan waɗannan ƙungiyoyin, gwamnatin CNSP, kira ne a gare ku, wallahi ku sa ido, ku sa doka, ku sa ido, ku sa doka. Mun ga gwamnan jihar Tawa ya je ya haɗe da su, kenan mi za a ba su damar su yi waɗannan ƙungiyoyin. Dan shi dai jiya na yi bidiyo na cewa kira ga duk jihohin Niger waɗanda ba su da irin waɗannan ƙungiyoyin, su ma su yi ƙoƙari su ƙirƙira nasu ƙungiya, su yi ƙoƙari in ƙirƙira ta ƙungiya.
Wallahi mu bar zama haka nan kara zube, mu ce mun ga wasu sun yi, mu a gwamnati zai yi muna. Mu bar zama kara zube. Kiran da muke kenan ga al'ummar Niger, kiran da muke da gwamnatin Niger ya sa ido. Amma muddin ya bar waɗannan ƙungiyoyin su sun kahu, to mu kuma muna kira sauran jihohi, su Difa, su Zinder, su Maradi, su Doso, su Tilaberi, su ma su kirkira waɗannan ƙungiyoyin. Muddin an ka ba waɗanga jiha biyun sun kirkira waɗannan ƙungiyoyin kuma sun kahu, to muna kira sauran jihohin su ma su kirkira waɗannan ƙungiyoyin. Ku tashi da kwana ƙyan Niger, kullum muna tada ku kwana, mu samu ƙasa mu ido. Wallahi mu samu Niger ido, akwai hatsari babba babba wanda ke tunkaro mu wanda wallahi ba mu kula da shi ba. Mu kullum mu da an nesa mu ne muku hannunka mai sanda. Mun kasance muna samun ƙasar mu ido, mu san abin da shike shiga, mu san abin da shike fita, mu san abin da shike faruwa cikin ƙasar mu. In kun mun san abin da shike faruwa, mun zo kuma mu yi muku bayani, ku ɗauki mataki. Ku ɗauki mataki. Mun faɗa muku dai illar waɗannan ƙungiyoyin. In gwamnati ya bari an kai, ya jiya. In gwamnati ya ɗauki mataki, ya jiya kuma ya sani. In ma ba ku sani ba ƴan Niger, in ma ba ku san illolinsu ba, daga yau na gaya muku illolinsu, kuma ku je ku ƙara bincike za ku gane illolinsu. Amma in gwamnati ya bari wasu jiha suka yi, kenan dole ne sauran jihohi da ba su yi ba, ku je kuma ku yi. Ku je kuma ku yi. Kiran da muke ma 'yan Niger kenan. Ku tashi da kwana. Na gode yan uwa. Kuma ku yi mana partage wannan bidiyon saboda yana da muhimmanci. Mu san abin da muke yi.